Ne, a ce gidadawa ne, a ce 'yan ƙauye ne, a ce ba komai ba ne. To nan sai qalat lahum rusuluhum, wannan bayanan banza da suke musu, waɗannan annabawa nasu suka ce a ai mun san in nahanu illa basharun mislukum, a halitta mutane ne irin ku, domin ba wani annabi da za a ce an aiko shi yana da kafa uku, ba annabin da aka aiko mai hannu uku, ba mai ido uku, ba mai kunne uku. Yadda kake da biyu haka kowane annabi yake da biyu, amma walakin istidraki kenan. Nan ake mararraba, nan su ma ishi suka daɗe suna hauragiya, gashi nan da ran Allah a bayana ana ce annabi kamar kowa ne. Ai uban kama ba kamar ka yake ba, ba wai annabi ba, uban kama ba kamar ka yake ba. Kuma ka je ka ce da kai da babanka duk ɗaya kuke. Ah, to ya auri fa uwarka kafin ina za ku zama ɗaya? Amma shine misalin da suka kasa ganiya. Ai ba annabin da ya zo da ƙafafu uku ko hannu uku ko kai biyu, a'a, halittar irin taka ce a zahiri. Amma yanzu mai girma Tinubu, Allah ya ƙara mana lafiya ni da shi, na yi misali rana ya ce kafa uku gare, bi gare, Allah ramma bi gare. Amma da za a ce mai girma Tinubu ya zo unguwan nan, ba wanda zai kalli Allah ramma a matsayin mutumin kirki, shi kowa zai je yana son gani. To me za a gani a jikinsa wanda ba irin halitta Allah ramma ba? Izza. To izzar ƙarshe ita ce wadda Allah ya ba annabawa, ba ɗan da yake da izza kuma irin tasu. Walakin Allah ya munnu, kaji karatun, sai dai Allah yana cikakkiyar baiwa alaman ya sha'u ga wanda ya ga dama. To yayi musu baiwar, kai da ka ce kamar kowa yake, kai ma kana da baiwa irin tasu? Jibril ya taba zuwa gurinka? Sai dai Ifritu, eh, amma ba Jibril ba. Shi kan kullun ziyara, kai ma shi ne. Saboda haka a riƙa ankarewa, wannan ba ilimi ba ne, sakarci ne. Allah yana yin baiwa ga man yasha'u min ibadihi, wanda ya ga dama daga cikin baiwa. Yanzu wani so za a je wani gari ana son ganin sa, kuma shi ya liƙa wa kansa wannan, shi ma bai san yadda aka yi ba. Yanzu kowane musulmi zai so a ce daga manzon Allah zai gan shi, da na banzar da na kirkin so yake ga manzon Allah. To yanzu ake so ya ga Aisha, na ruwanka da shi? Saboda haka akwai bambanci mai nisa. Wa ma kana lana, annabawa suka ce bai halatta gare mu ba an natiya kun bi sultani, a ce mu zo muku da wata hujja, illa bi iznillah, sai in Allah ya yi umarni. Ba wai kawai dan ka annabi ya ce an ƙure shi ba shikenan kun mai tambaya kaza ya ce dole ƙarfi da yaji sai ya zo muku da wannan abin. Ka zabtaro mana sama, in kana hadha huwa al min indika kenan, fa amdir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. To annabi sai ya ce to shikenan, bari in zo muku da mummunan azaba dan ku yadda. Wannan ba aikin Allah ba ne. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, waɗanda suke da imani suna dogaro ga Allah. In addini ake yi aka ce waye sa ka ce Qur'ani, da wanda ya ce Allah da wanda ya ce Qur'ani duk abu ɗaya ne. Amma idan aka ce waye sa ka addini kana haddasa na, an samu matsala fa, an haddasa maka wani abu. Wa ya sa ka? Wa alallahi falyatawakkal. Wa ya sa ka sallah? Allah. Wa ya ce kai azumi? Allah. Wa ya ce ka karanta Qur'ani? Allah. Wa ya ce kai wa'azi da Qur'ani? Allah. Wa ya ce ka girmama iyayenka? Allah. Wa ya ce kai zakka? Allah. Wa ya ce kai kaza? Allah. Amma duk ce ake ba komai a Qur'ani. Duk kuma wannan abin da na kawo akwai ayoyin da suka ce ayi, kuma Allah ne ya ce ayi. Sai suka ce to bari ku ji maganar mu dogara da wani ba shi ba. Je ka Allah ramma malana.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Suka ce wa ma lana, mu koya aka me ya same mu da Allah na tawakkala ala Allah, ba za mu dogara ga Allah ba. Wa qad hadana subulana. Yanzu da Allah ku lura da wannan gurin, annabawa sun ce Allah ya shiryar da mu, ya saita mu akan subulana, hanyoyinmu na addini. Su ma Allah ya saita su. Yau kuma kai ka ɗau yaƙi da littafin Allah, a cikin wata ɗaya za ka hana ƙur'anin ya magana, balle mutane su saitu. Kai wai da magabaci na da da can can, da na tsakiya, da na yanzu, da na gaba da zai zo, wa yake da shiriya ne a hannunsa?
Wa yake da shiriya a hannunsa? Babu wanda yake da shiriya a hannunsa. In dai mutum musulmin kirki ne, yana neman shiriya ne daga Allah. Dan fa Allah ya kawar da irin wannan shirka sai ce laisa alaika hudehum walakinna Allah yahdi. Ya munna ina ko ka sha da ka sha ruwa ya munnu a nan gurin, ko ka sha ka bar mu kawai da muka sha shayi. Walakinna Allah, wai mai jan baki ne fa, wai ya munnu ya zata a nan ne. Allah shi ke shiryarwa. Yau kuma ka kama littafin Allah an ce ka ɓaci, karatu baya wannan magana. Don haka wala nasbiranna, ku ji wani imani. Annabawa suka ce za mu ci gaba da daurewa alama azaitumuna, akan cutar da mu da kuke. A duba annabi, dalilin ya ce da al'umma ga ƙur'ani, a ce mahaukacin nan. A duba annabi, dalilin ya ce da al'umma ga ƙur'ani, a ce matsafi, ɗan shan jini, boka. A nuna annabi saboda ya ce da mutane ga ƙur'ani, a ce masa ɗan tatsi ne ko ɗan ƙalaƙato. Ga aya can cikin Suratul Qamar, su suka fara ce da annabi ɗan ƙalaƙato. Akwai ta nan ma gaba kaɗan, Suratul Nahali. Qad na'lamu wa laqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu basharun lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Can kuma suka ce in haza illa qaulul bashar. Sira ku kuke ganin bakon abu ne, jahilan ku na yau ana Kala Kato. A'a, maguzawa tintini suka raɗa wa annabi sunan. Da ka ɗau littafin annabi wannan sunan, sai dai kai haƙuri, kuma sai dai kai haƙuri. Saboda haka a ce ma mahaukaci, a ce ma ɗan shan jini, a ce ɗan Kala Kato, a ce kaza, duka jahilai tun zamanin annabi suka yi wannan kalaman banzar. Amma maganar suna faɗi dan tsaye da Alƙur'ani. Ƙur'anin ya tsaya? Sai dai kai ka tsaya, wallahi sai dai kai ka tsaya, ba mai baka maula, kowa ya gano ka maula ta ƙare, amma dai ƙur'anin ba zai tsaya ba. Shi yasa a nan sai Allah ya ba mu labarin annaba suka ce duk irin cutar wadda za a yi mana. Kaga bayan ma an musu wannan sunan, sai Allah ya ce ana yi musu ƙarya kuma ana ƙaryata su. A can Suratu Yusuf kenan inda muka baro. A yi musu ƙarya kuma a ƙaryata su, ba yadda suka iya. Mutum ne yake yin aikin sai ya dawo da aikin kanka ya ce kai ne. Mutum ne ɗan ta'adda, ya karantar da mutane ta'addanci. An ce wanda ka haɗu da shi in bai ce la ilaha illallah ba ka sare kansa. An ce wanda ya canja addini, man baddala dinahu faqatuluhu, wanda ya canja addini ka kashe shi. Ba fa Qur'ani ya ce ba, shi ya ce, amma shi bai zama ɗan ta'adda ba, sai kai da kace Qur'ani kai ne zaka zama ɗan ta'adda. Saboda ka wannan sharri a ƙulla shi su dawo da shi kanku ba bakon abu ba ne. Amma yanzu alhamdulillahi, dama da Allah ya ba duniya su faɗa a filin daga media, mu faɗa a filin daga duniya, kowa yana gane waye maƙaryaci, waye kuma sakarai a addini. Dan ƙarshen sakarci da kake nema a addini dama a ce ba Ƙur'ani zaka karantar da mutane ba. In dai kana so ka ga sakarci, mutum ƙiri-ƙiri yayi aikin kafircin ya ce kai ne kafiri. Yanzu hadisi ya tsine wa duk wanda yake ɗauka hoto, gashi sun cika midiya da hoto. An yanzu ka zo ma ka ce kana da maƙabala, kana litubayyana lahum, ni baka ma ishe ni kallo ba. Illa iyaka da yake dai kai shirgege ne zaka da ke ni in ja baya. Amma me ya kai kama midiya ka ɗau hoto tukunna? Me ya kai ka midiya ma ka ɗau hoto? Wanda ya fi kowa azaba a duniya, hadisi ya ce mai ɗauka hoto. To ka gaya min gidan da babu hoton yau. A aljihunka hoto, ɗakin matarka hoto, tunda tana da waya dai. Malam shi ma a cikin hoton yake wa'azi, kuma ya zo ya ce wanda ya ɗau hoto kafiri ne, ɗan wuta. Ƙala Rasulullah, annabi ya faɗa. Akwai batan basirar da ya wannan? Ai ma isha batan basirar nan fa a iya hoto, kar ka ƙara ɓata kanka lokaci. Mutum ya tsaya ku daddale tuko. Rawahul Bukhari, rawahu Muslim, kaza su ne dai lamba ɗaya, su ne dai lamba ɗaya. Sun gyara, sun tace, sun inganta, sun ce daga annabi ne, kuma ka ƙi daina ɗaukar hoton. Haba jama'a, an kaji mutum ana cewa baka yarda hadisi ba, wallahi jahili ne. A bai san me ake yi ba.
Ai kai ne ma mai yarda da hadisi. Yanzu idan ka yarda da wannan ka tirje, a ce kullum wa'azi za ka yi da hadisin hoton nan fa, to ni na ga dan aljanna a ciki. Shi yasa cutarwa iri-iri za su yi aikin kafirci a ce kai ne kafiri, amma wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun, masu dogaro ga Allah suna dogaro ga Allah. Idan kana kallon duniya, kamar kai ne ka ce kana so ka yarda da Qur'ani ko kai magana akan Qur'ani, amma ba ka so ka samu wanda zai tsane ka. Ai la yumkinu abada, ba zai taɓa yiwuwa ba. A ce dai farin jini nake nema, amma cewa nake ga abin da Qur'ani ya faɗa, a'a, ban tashi nema ba. Garan haɗa ganguna ina tara mutane ana rawa ana ihu. Eh, na bullo a ce ya sayyidi an tayi lafiya. Eh, amma Qur'ani. To kun ji hukuncin da maguza suka yi wa annaba, kai ma za a iya maka shi yau. Wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
To ga tashin hankali a cikin wannan aya, ga wani albishir kuma daga Allah. Wa qala allazina kafaru, maguzawa suka ce wa lirusulihim, annabawansu kakkaf, ba wani annabi da ba a yi wannan hukunci ba. Suka ce ba dai kun dame mu abu Allah ba, la nukhrijannakum min ardina, za mu kore ku daga ƙasar mu. Yi mana, imma dai a kore ka daga unguwarku ko daga ƙasar gaba ɗaya ko daga gidan hayar da kake. Wannan abu ne mai sauƙi in kana ce da mutane ga abin da Allah ya ce. Ko gaba ɗaya ma fa rumfar daba ko waye a rumfar kasuwa. Sharaɗi da suka sa na biyu, suka ce aula ta uddun fi millatina, ko ku dawo cikin tsarin addininmu. Ana rawa da kai, ana kiɗa da kai, ana ashar da kai, ana kama hol da kai, ana shegantaka. Ku ta yawan takuta, ba abin da ya dame ku. Amma in dai za ka ce ga abin da Ƙur'ani ya faɗa, to wannan hukunci guda biyu, ko sun zartar ko ba su zartar ba, haka yake a zuciyarsu. Suna da wannan mugun tanajin. Kaji ba a kori ɓarawo a unguwa ba, ba a kori ɗan shaye-shaye a unguwa ba, ba a kori mazanaci a unguwa ba, ba a kori ɗan 419 a unguwa ba, ba a kori munafiki a unguwa ba, sai wanda ya ce duka waɗannan abubuwan a daina shine abun kora. Kuma wai haka dai muka shirya wa zaman lafiya, wai da haka kuma za mu zauna lafiya, da haka kuma muke cewa Allah ga mu, Allah ga ku ya muku mai, sai dai kawai to kada dai ta mala Alasan ya ce sai dai ci ubanku. Ka san shi mala Alasan haka yake. Ga ku ya muku me, kai ne ƙarya, kai ne sata, kai ne cin amana, kai ne duk wani aikin ɓanna kai ne. Amma kuma kai kake cewa a yi guru a kori wanda ya ce wannan abu, kuma taimakon ka aka yi fa. Ko a duniya wannan ayyukan mutum ko bai taɓa jin labarin musulunci ba bai so kai mai ƙarya. Ko ka taɓa ganin mutumin da ba musulmi ba yana so kai mai ƙarya? Wallahi ko ba musulmi ba ne bai so kai mai ƙarya, bai so kai mai munafunci, bai so kai mai sharri, bai so ka ɓata yarsa, bai so ka taɓa uwarsa. Duka ko ba musulmi ba ne ya yarda da wannan. Wai me laifin a ciki? To me laifin Qur'ani? Shi yasa jarabawa Qur'ani daban ce, duk duniya irin ta daban ce. Shi yasa kake gani waɗanda suka makance suke taron dangi dole sai sun danne alƙur'anin an daina ji, saboda hankalin ya ɓace. Ba ma irin dai malamin ma'isha nan da suka ɗebi wata ɗaya. Ina ma da ɗan hankali hankali a ce shekara 10. To bari ku ji gaba ta biyu mai ban tsoro ga wanda yake da hankali. Sun ce da annabawa ko kora ko su dawo a riga maguzanci da su. Sai Allah ya ce fa'auha ilaihim, sai muka tura saƙo zuwa ga annabawan. Waye saƙon? Rabbuhum, mahaliccinsu. Ce tun da an zo gurin da aka yi muku wannan hukunci, kaga a kore ka kan Qur'ani, mai koran nan ba yadda za a yaba doron ƙasar nan bala'i bai same shi ba, ko ɗan waye. Ga ayat ta zo, Sai Allah ya ce ku ban mu, aiki ya dawo hannunmu, lanuhlikanna zalimina, mu da kanmu za mu halakar da azzalumai. Kenan ka ce za ka kori mutum akan littafin Allah, yaya sunanka? Azzalumi. To duk inda azzalumi yake kuma ba zai cimma nasara ba, kuma ba zai taɓa zama lafiya ba, kuma ba zai taɓa samun natsuwa a duniya ba, ko ba zai taɓa albarka a duniya ba. Shi yasa kake ganin wasu da suka kai kokon bara wajen gwamnonin nan, nake ganin ni a matsayina da nake jin tausayinsu, nake ganin ba mahaukata a duniya irinsu. Ka je dai ka miƙa mai mulki takaddar ya sa kafar wando ɗaya da Allah. Wannan mutum yana da hankali? Ya sa kafar wando ɗaya da Allah. Allah ka halicce mu, ka kawo littafi, ba ma so, amma kai tunda Allah ya baka gwamna, hana Allah littafin sai rawa. Kuma Allah fa shi ya bashi gwamna. Wanda ya kai takardar nan, Allah shi ya halicce shi, ya bashi lafiya da yar damar da aka ara masa dan jarabta, ya je kai takardar. To ai dai mu gani. Albishir na biyu, Allah ya ce aiki ya dawo hannunmu, a ce za a kore ka, gashi nan.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم.
Zalika.
ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Wala nuskinannakumul arba. Allah ya ce alƙawari na biyu, bayan mun kore su za mu zaunar da ku a ƙasar, ko suna so ko ba sa so, ko ana so ko ba a so. Yadda ka zauna da kowane irin maɓannaci, ko kana so ko baka so, littafin Allah sai ka zauna da shi a duniya, ka tafi ka bar shi. Wannan kuma alƙawarin Allah ne. Allah ya ce za mu zaunar da ku a ƙasa min ba'adihim, bayan su. Duk wanda ya ɗaura faɗa da littafin Allah nan, ka tausaya masa fiye da kowa a duniya. Matsalar ba su gane ba mai ƙaunarsa a duniya irinmu ba, ba mai ƙaunar ka a duniya irinmu. Yanzu fa duk jahilcin mutum, ka je ka ce masa kai Ƙur'ani na fa ba annabi Muhammad ya zo da shi ba, shi zai fara cin kwalaka kafin yan uwansa taru. Ah, ya za a mai da kai dabba a ce kuma wanda ya riƙe Ƙur'anin bai san annabi? A'a, abin da muka ce muna faɗa jiya, yau za mu faɗa, gobe inda sauran numfashi za mu faɗa. Abin da ba mu so haddasanan Yahudu, haddasana ko ba annabi ba ne. Ma'aishan ya ga dama zai tashi haddasana kuma ya jefa ka cikin tashin hankali. Amma baka taɓa ganin a Ƙur'ani ba wata aya ƙwaya ta ce haddasana an Musa, an Ibrahim, an Yunusa ko an Ma'isha. A'a, wannan aji ne na sakarkaru. Sai dai a ce ƙala Allahu wa ƙala Allahu inni ma'akum wa ƙala Allahu la tattakizu ilahaini sinain wa ƙala Allahu wace kuma sun ƙare ko? To ko dai aka zamu bata ishe ka ba. Masu wauɗin ne kenan nan. To saboda haka idan aka ce maka wai baka yarda da annabi ba saboda ka ce alƙur'ani, ni tambayar da nake so, wai shi alƙur'anin nan ta hanyar waye zo ne? Sai wani bayahuda ya zo wai bayan shekara 200 ya surutun sa, wai a ce wai shine fassarar ƙur'anin. Fassarar ƙur'anin a ina? Fassarar ƙur'anin a ce an ga birai lokacin jahiliya sun rabke Isuhu saboda Allah, kuma fil jahiliya fa ma'isha da cewa aka yi fi ahadi rasulillahi, to da ɗan dama dama, maimakon kibiyar ta same ka a kunci ta same ka a ido, ai da ɗan dama dama ko? Ya za ka karɓo mana addini daga biri? Da daga saniya ko rago ne ma ko ɗan akuya. Biri wannan wani irin rashin hankali ne. Kowa ya inganta shi wannan? Ai ka san zancen banza ne wannan. Daga akwai wanda ya kai biri faɗa da Qur'ani ne? Maɓandaci. Ɓannar ta ƙarshe wai da aka ce a lokacin ba annabi, kuma aka zo aka liƙa wa annabi, dole sai an ɗauka annabin. Ai wani ya ce muna tsoro nan gaba da ba Yahudan ya buga ya buga ga yayi sakarci, ya tabbatar sai ya ƙaryata. To ai muna tsoro nan gaba kada wani ya zo ya riƙa cewa mu mun duba littafin Allah ba mu ganta ba, to ayar da mu gaskiya ce.
Ashe kuwa shekatu idza zanaya da Allah dan annabi. Ga ta rubuce, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, sun ki yadda da ita, amma sun yadda da ashe ko shekatu. Ba ma yi ta ba wallahi, ba magana ba ta ba a ma yi ta ba a littafin Allah, manzo Allah ma bai san ta ba. Zalika liman kafa, wancan ɗauki na iya wanda kafa makami. Kai dai ka ji tsoron Allah. Idan ka ce duniya za ka ji tsoro, a addini nake ma magana, ba katan da ya fi ƙarfin ka ku yi faɗa ba, wannan ka gudu. A addini ka ji tsoron Allah kawai. A lokacin da ka ce Allah ya sa ka aiki za ka yi, amma bari in waiga in ga waye in nai zai ce baya so na, to ka gama lalacewa. Waye ba zai zagan ba, ai ta zagin kama duk duniya sai me? Duk tsiyar mutum da wata rana ko ya riga ka abin ne shi a ƙasa, daga kabarin zai riƙa zagin kai, ya riƙa yoma da kuwa, ko kuma kai ka riga shi ka mutu, zagin ya me zai amfani da shi? To mu ɗauka duk kuna raye, yana zagin kana raye. Idan ka fita ka tafi unguwa, za ce kai, wannan wani irin mutum ne a unguwarsu, ga duk ga zagi nan ya liƙe mai a jiki, wani irin mutum ne za a gani? To ka kwantar da hankalinka, maimakon ka bi son zuciyar mutane, ka bi Allah kawai ka zauna lafiya. Duk abin da Allah bai ma ba, dan adam ba zai maka shi ba. Wannan zage-zagen, duk lokacin da kace sai ka daina jin shi, ka ce Qur'ani, to sai dai ran da ka bar Qur'ani. To bari ka ji wani abu, ka riga ka shigo. Yau da zaka ce ka bar Qur'ani, sai a riƙa nuna ci a ma'isha da faɗan ƙalaƙata ne. An daina zagin? Ai ba za a daina ba. Ai munafikai ba za su daina wannan maganar ba. A ba za a daina ba. In dai ka shigo to ka kamu. Allah ya ce wasabtahu.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Min wara'ihi.
من ورائه جهنم ويسقي من ماء صديد.
Yatajarra'uhu.
يتجرأه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
To an dawo wajen masu ceto. Rawahul Bukhari radiyallahu ta'ala anni. An ce annabi ya ce matar da ta binne ɗa uku jarirai za su cece ta ranar kiyama. Wata ta tashi ta ga ita a lokacin ba ta da uku, ta ce annabi ko biyu? Ya ce ko biyu. Sai aka ce to amma ba mu tambayi ɗaya ba ko a yaya, ba mu tambayi ɗaya ba. Aka zo aka ce wanda ya kai ɗansa makaranta alƙur'ani zai ceci uwarsa da ubansa da ƙannansa. Wanda bai kai makarantar ƙur'ani, sa Alhaji Yakubu suka ce to shi annabin da mahaifiyarsa ta haife shi, to mahaifiyar kuma tana wuta. Kai ka kai ɗanka makarantar ƙur'ani an ce zai cece ka, shi kuma annabin da aka yi wahayin ƙur'anin mahaifiyarsa ta haife shi, ita kuma mahaifiyar ya wuta. Kai mahaukacin ina ne? Baban da ya ɗawainiya da shi ya haife shi ma ɗan wuta. Amma Ma'isha ya kai Isma'il makaranta, duk shegantaka Ma'isha an yafe mai, ta babar yaron an yafe, ‘yan uwan yaron an yafe, saboda Allah. Amma annabi Muhammadu a kasa yafe wa mahaifiyarsa. Shi ne fa tambayar dakta, karatun sakarci. Allah ya ce wa tabtahu, suna cikin wutar suna neman ɗauki. To bari mu ji za a kawo ɗaukin. Sai Allah ya ce a bakin alƙalami ya bushe, wa kaba kullu shine fa'ilin. Duk wani jabbarin mai kangararre anidin mai taurin kai, ana Allah ya ce kana ta tsini, ana Allah ya ce kana Kala Kato, dole tsinuwa Allah ta hauka. Ba za ka taɓa albarka ba duniya, ko ba za ka taɓa natsuwa ba. Shi yasa kana ganin ko wa'azi ake mutu yana zallo yana zazzaro ido kamar ɗan tiramulwa ƙiri-ƙiri, duk ya ruɗe ya rasa me zai yi. An buga an buga ta to ina idan ta shuhuri ina take. Bai san ma'anar shaharu ba, bai san ma'anar Kamaru ba, bai san ma'ana ashaharul haramu bi shahar ba'un nan ma bai san me take ba. In An buga, an buga, ya ji ana labarin wani abu usulubul jinasi, sai ce usulubul janasi. Ai karatu yanzu abu uku jama'a, wallahi isu ka rufa kanka asiri. Na farko dai, kai matalauci ne, ko bace matsiyaci ba, baka da komai, baka da kuɗi, sai ka riƙa zama a majalisar unguwarku kana cewa a yanzu duk unguwar nan ina tunanin ba mai kuɗi na. Wannan majalisa ya za su ganka? Sabon mahaukaci.
Za su gan shi ba. Za su gan shi.
Kuma na biyu, ka riƙa zama a majalisar duk inda ka je ka riƙa cewa ai da kuke gani na ni ne gwamnan Kano.
Ya samu matsala.
Da Allah an ya isu da hankali.
A shi ba shi da hankali wancan ne.
To na uku, baka yi karatu ba, kuma ka riƙa cewa kai malami ne ka yi karatu. Kalmar da ake faɗa, faɗin ta daidai ma baka iya ba, balle ka san inda ta dosa. Kai baka yi karatun baki ba, libayina lahu. Kai baka yi karatun baki ba, usulubul janasi.
Kuma ya maimaita fi so.
Kai baka yi karatun baki ba, alhamdulillah allazi anzala zulumati wan nur. Wanda ya tsugunna ya taba karatun baki yana kuskure, ba irin wannan ba, wannan ganganci ne, bai ma yi ba, ko ce ba su yi ba. Yanzu da za ka ritse shi, to yi mana bayanin janasin muji, yi mana bayanin janasin.
Kuma ya maimaita da yawa balle a ce kuskure.
Kuma to jiya ana faɗa.
Wurin su 50.
Jiya yi ana faɗa. Wannan shi zai ƙalubalanci rabbus samawati wal ardi, shi zai ƙalubalanci alƙur'ani. Har yanzu ba a yi daktan da ba a yi profesan da ya isa ya samu gyara a cikin alƙur'ani ba.
Babu shi.
Shi yasa da ka waye da alƙur'ani, kaga kamar ma ishe Hausa ma ba wani abu, haka za ka riƙa ganin shi. Wala haka za ka riƙa ganin sai dai girman rigar. Ka aske farin gashin nan kawai, ka bar ƙazantar nan, ka zauna lafiya, ka koma ka yi karatu gwargwadon hali. Ai shine zaman lafiya. Wannan farin gashin banza ƙazanta ne, ka sauke shi kawai, ka je ka samu wai meye ma usulubul, babu wani abu janasi, a babu shi, babu shi. To gashi ana neman ɗauki a lahira. Bari ka ji fassarar wannan ayar ko kullama aradu an ya kharju minha min gammin uidu fiha. Duk sanda suka yunkuri, kullama a zarfun litta amimi, ba iya zarfun ba ma, zarfun ne litta amimi. A wannan, ai wannan ilimin sai dai su usulubul janasa su suka san shi. Zarfun ne litta amimi. Iya wannan kullama din ka san ma'anarta da larabci, duk makaryacin da ya ce wai ka shiga wuta aka gasa ka, ka kandare, ka zama jahannamin za ka fito, wallahi bai san wannan ayar ba, bai san ma'anar ma kullama ba. Kullama nabijat juluduhum baddalnahum juludan gairaha kullama aradu an yakardu kullama wa kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl wa utubihi wa lahum fiha. Ka je ka nemi kullama kadai, duk an gama maka. Ragon layyarka zai za ka haushi saboda shi ne fi ka hankali, zai tsallaka siraɗi da kai. Tinkiyar
Ƙara lafiya.
A ce min walaƙar karauna bani Adam, in kasa tsallaka in haura go ya zani ban in na tashi layyar dan ba irin mai kamar dan maraƙin nan zan yanka, saboda na sa akwai ranar hawa, akwai ranar hawa. Shi yasa Allah ya saka Malam Ibrahim Lakku, Malam Ibrahim Lakku na Maiduguri, Allah ya saka mai da alkhairi. Malam Ibrahim Lakum ya kai mutum mai adalci, bai jin tsoron faɗan tatsuniyar banza. Yanzu wani karatu ne guda biyu kwanan nan, ba kwanan nan ba, karatun da yana yawo da na rajamin nan, da na cewa an je an karɓo sallah, ya ce duk kasake ne fa, shiri ne, ya ce duk labarin kasko ne.
Haka wato kai ya koma da
Ai kek kenan. Ya ce Allah duk kaga dai shi ba cewa yana da Qur'anin ba, amma dai shi ya ga gaskiyar a zai faɗe ta.
Yana da hankala da mutane.
Ya ce sallah ba wani canji, duk wani annabin duniya da aka yi daga na farko har na ƙarshe, sallah sallah ce. In ka ji mutum na ce ina da dare kawai, kawai jahili ne, li bayyana lahum ne, a li bayyana lahum ne, ko usulubul janasi.
To gashi dai Allah ya ce min wara'ihi, kalma mai fuska biyu. Wa kana wara'ahum malikun yakuzu kulla safinatin gasba.
Kwarai.
Nan kuwa ce min wara'ihi, da ya motsa gaba da shi kaɗan jahannama ce. Wa yusqa, ana masa ban ruwa, min ma'in, da wani irin ruwa, sadidin, na guba, ya tajarra'uhu, yana tsotsansa, amma bala'in ruwan ya kai wala ya kadu yusibuhu, ba zai iya haɗiyarsa ba.
Ba zai
Ga duk wata azaba ta kishirwa da ya kamata ya mutu, wa ya tihil mautu, duk wani bala'i na mutuwa yana zuwa masa, min kulli makanin, ta gaba ko ta baya ko ta hagu ko ta dama. Kuma Allah ya ce wa ma huwa bimayitin, a ji azabar a mutu ta mace yau ba mutuwar shi din ba mai mutuwa ba ne. Wa min wara'ihi ta biyu, ya koma baya akwai azabun galizin kuma. Wannan shine aka ce zai fito. Yanzu mutum mai hankali a duniya a ce za a kai shi gidan fursun shekara 4 ya fito, zai yadda haka kawai ba in dai ba alƙali dole ya sa da wani. Kaga can ba a cikin wuta kake ba, illa iyaka ka ci watsagar ne, abinci dai ba mai. Ka tuna kenan ka taɓa ci. To Allah kada ya maimaita. Aya ƙarshe ana ramma masalul.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
To za mu tsaya a nan hamma an ja lokacin wajen tar da kusan rabi. Masalul ladina kafaru bi rabbihim, misalin waɗanda suka bijirewa mahaliccinsu, a amaluhum, ayyukansu, in dai wani ne ya sa ka ba Allah ba, karamadin, kamar toka ce, ishtaddat bihin rihu, Allah ma ce riyahu bil jam'i wal mufradi, iska te face-face da toka. Da Allah ka fito da tokan murhun matarka, guguwa ta zo ka sake ta a guguwa, bayan ka sake ta wani ya ci kwala kai ce sai ka tsinto ta ɗaya bayan ɗaya.
Dukkan wani.
Allah gwanin misali. Idan wannan mai tsinto toka zai tsinto ta ta mai amfani, wanda ya bi tsarin wani mutum ba Allah ba, to wannan aikin zai mai amfani. Kuma Allah ya ce fi yawmin asifin, a yini na guguwa. Allah ya ce duk irin dabarun masu dabara, la ya qadruna mimma kasabu ala shay'in. Kamar yadda ba ku da ikon tsinto wannan toka da iska ta ɗiba, haka ba ku da ikon samun wani sakamako na abin da kuka aikata ala shay'in, akan komai. In kaga Allah ya baka lada, Allah ne ya ce kai. Amma ana Allah ya ce kana Ibnu Badda ya ce, ana Allah ya ce kana Ibnu Hajar ya ce, ana Allah ya ce kana Ibnu Duniya ya ce. Haba jama'a, zalika huwa dalalul ba'id. Wancan aiki shine bata mai nisa. Shine Allah ya ce aikin sun yi shi, amma za ta shi kiyama, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, babu au. Allah ka kare mu da irin wannan aikin. Ni ba kullum abin da nake faɗa, in dai wani zai sa na aiki in yi ba Allah ba ban da aya, ni zan sa kaina. A ni zan sa kaina. Aya ta nawa? To ni a ruɗa nake ko nake sha an sha ruwa? Wai ka, amma dai na san surar da kwanan ba, amma ba aya ko isuhu aya ta nawa ce? Kai ma cikon benci ne, baka ma san me nake faɗa ba wurin.